أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa kowace safiya a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya. A yau ma kamar kullum muna ɗauke da baituka waɗanda suka haɗa yabo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma wa'azantarwa da faɗakarwa dangane da abin da ya shafi sha'anin rayuwar mutum mumini. Wannan baitukanmu na yau sun zo ne daga gurin Sha'iru Asiril Usmani, wanda ake ce da shi Jamilu Zahawi. Yake cewa: "Qalumtadih khairal bariyati Ahmada bi qasidatin tashdu bi rif'ati sha'nihi, fa ajabtuhum ma za aqulu bi madhi man asna alaihi Allahu fi qur'anihi, kashamsi qad haffat bi nurin sadi'in, laysa sawadu hunaka min alwanihi, akbir bi islahin aqama manarahu, yahdi bihi wal jahlu fi dugyanihi, wa bana bihi rabbul ibadi li hizbihi dinan sayuzhiruhu ala adyanihi, masta'atil ahdasu mahma hawalat naqdan liruknin qama min arkanihi, laita shu'uba tadhafarat ma bainaha litu'ida majdan zala fi rai'anihi, almu'minuna wa in ta'anau, almu'minuna wa in tana'au ikhwatun, wal mar'u muhtajun ila ikhwanihi." Ga abin da mawaƙin yake faɗa kamar haka. Yake cewa: "Qalumtadih khairal bariyati Ahmada." Mutane sun zo sun same ni, suke cewa da ni: "Imtadih khairal bariyati Ahmada, ba za ka yi waƙoƙi ba ne kam na yabo, ba za ka yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda shi ne fiyayyen halitta ba, bi ƙasidatin, da wata waƙa, tashidu bi rifa'ati sha'anihi, wanda ta yi daidai da girman darajarsa, da girman matsayinsa, da girman sha'aninsa, ko wacce za ta ƙara, ko wacce za ta ƙarfafa girman sha'aninsa." Fa ajabtuhum, mawaƙin ya ce sai na ba su amsa da cewa: Ma za a ƙulu bi madhi man asna alaihi Allahu fi furqanihi. To ni me zan faɗa, ɗan ni ɗin nan, me zan faɗa cikin yabon wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya gama masa yabo a cikin Alƙur'aninsa? To ni kuma me zan faɗa bayan wanda Allah ya riga da ya yabe shi? To kai kuma mutum meye ne za ka faɗa? Duk abin da ka faɗa a kan shi ma ai sai dai kawai a ce ka yabi kanka ta hanyar yabon shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda wani yake cewa, in ma an ce na yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙasidata, to haƙiƙa kuma na yabi ƙasidata da na ambaci sunan manzo Allah a cikinta. To shine a nan shi ma yake cewa, to ni me zan faɗa akan yabon wanda kuma Allah ya riga da ya yabe shi a cikin Alƙur'anin shi? Yace misalin abin fa da ni kamar ni in yabi Annabi Muhammadu, ka shamsi qad haffat bi nurin sadi'in, kamar rana ce wanda ta riga da ta ɓullo, ta fito da wani haske wanda ya ɓullo ya shiga lungu da saƙo. Laisa sawadu hunaka min alwanihi, duk wani nau'i na duhu baya cikin wannan launi na haske ɗin. Abin da yake nunawa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kowace fiska abin yabawa ne, so babu ma wani abin da kai da waƙenka za ka gyara da ka cewa wai da waƙenka ne ka ƙara wa Annabi haske, ko da yabonka ne ka ƙara wani abu na darajarsa, saboda already darajarsa isasshiya ce, sallallahu alaihi wasallama. Ya ce akbir bi islahin, abin mamaki, ya girmama wani irin lamari na gyara, a ƙama manarahu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da wannan islahin ya tsayi da hasken shi, ya hadi bihi, yana shiryar da mutane da wannan haske ɗin, wal jahlu fi dugyanihi, tun lokacin ma jahilci da duhun kai yana cikin jahilai, ma'ana mushrikai suna cikin jahilcinsu, suna cikin girman kansu. Yace wa bana bihi, da shi Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, wa bana bihi rabbul ibadi, da shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya gina wa.
Lihizbihi, jama'ansa, al'ummansa, bayinsa, dinan, wani nau'i na addini, wani addini, sayuzhiruhu ala adiyanihi, wanda Allah ya alƙawarin sai ya ɗora shi, ya fitar da shi, ya bayyana wannan addini akan dukkanin wasu addinai. Ya ce, masda'atil ahdathu mahama hawalat, kaga da ƙirƙire-ƙirƙire da shige-shige na mutane da suka yi ta kawowa cikin addini da sauransu, duk ƙoƙarin da waɗannan suka yi ba su iya samun wata dama naqdan lirukunin qama min arkanihi, su warware wani ginshiƙi ko da ƙwaya ɗaya ne, wanda wannan ginshiƙi ne da ya riga da ya tsaya daga cikin rukunai na addinin musulunci. Duk ƙoƙarin da mutane suka yi tun daga ƙoƙarin Yahudawa, Wahabiyawa, wane ne wane ne da sauransu, duk waɗanda suka zo da shi da niyyan su karya wani abu ko a yi amfani da su a tauye wani abu cikin lamarin addinin manzo Allah, duk Allah bai ba su ikon wannan ba. Ya ce laita shu'ubu, to kai co laita shu'uba, ina ma a ce wato ainihin runduna al'ummomin musulmai a duk inda suke, tazafarat ma bainaha, za su zamo suna ƙoƙarin taimakekeniya, suna ƙulle tsakaninsu maimakon cin dunduniyan juna, ya zamo ana ƙuƙƙulla tsakani, ana harhaɗe kan juna, ana taimakawa juna, litu'ida majdan zala fi rai'anihi, domin su dawo da daraja da girma wanda ya kauce daga ainihin tsatson shi, wanda ainihin matsayi da daraja da musulunci yake da shi sakamakon rarrabuwan kan musulmai, waɗannan su ne ‘yan kaza, waɗannan su ne ‘yan kaza, waɗannan su fito su ce su wane ne kaza, su fito da sauransu irin wannan. Da a ce ‘yan al'ummomin musulmai a duk inda suke sun zauna sun haɗe kayukansu waje guda, ya ce da sun dawo da wannan girman da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa addinin musulunci ɗin tun farko, wanda yanzu gashi ya gushe daga ainihin matsayin da yake. Ya ce almu'minuna, kaga su muminai, wa in tana'au, ko da a ce an yi nisa, wannan yana Najeriya, wannan yana China, wancan yana Ingila, wannan yana kaza, ko da sun yi nisa, ikhwatun, su ‘yan uwan juna ne, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Cewa muminai ko da sun yi nisa su ‘yan uwan juna ne. Wal mar'u muhtajun ila ikhwanihi, shi ko ɗan adam a duk halin da yake, a kowane waje yake, yana buƙatan ya samu kanshi cikin ‘yan uwansa, yana da buƙata ya ce ya zamo yana tare da ɗan uwan shi. So wannan su ne abin da waɗannan baituka suka ƙunsa. Kamar da muka faɗa, mawaƙin ya yi hikima ne, ya fara da yabo, so yana da ci gaba insha Allahu ta'ala. In Allah ya kai mu gobe za a ji ci gaban baitukan a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.